Kowane abu yana da fagensa, to amma ban san dalilin da ya sa aka bar fagen ilimi kowa ma zai fito yi magana ba. Dole ne malamai a zauna a samar da matsaya kan duk abin da za a kai a komo. Duk abin da aka buga nan, aka buga can, to a komar da shi gurin malamai. To amma ko kun san wani munafunci kuma yake ƙulla? A yanzu ne ma ake a wargaza darajar malaman a idon kowa. Waɗanda suka bibi hutubar da muka yi wannan satin sun ji irin wannan burbushin magana a bakina ai. Haka ne? Yanzu ko kun san cewa malamai da muke ganin darajarsu su ne ake fitowa kafofin yaɗa bayanai ana zaginsu, ana zubar da mutuncinsu da darajojinsu? Kun san yanzu ana neman a ɓarar da kasuwar ilimin malamai? Bayan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ta faɗa game da sharafa da daraja da ƙimar malamai a duniya, hum warasatul anbiya. Wallahi, kun ji na yi rantsuwa kafin magana, ka yi kaffa kaffa da bakinka akan malamai na Allah. Ahir kar ka tofa mummuna a kansu, za ka yi mummunan ƙarshe. Wallahi rayuwarka za ta lalace, ka rasa me lalata ta. To kar ka yi kuka da kowa, abin da ka ɓaro wa kanka na waɗancan ulama rabbaniyuna da ka ɓarke magana a kansu, wasu har matattun malamai magabata ana samun suna ɓarar baki suna taɓa mutuncinsu da darajarsu. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafiri ne ya mutu, an zo za a yi magana a kan shi, Annabi ya ce ku bar shi, shi kan ya tafi zuwa ga abin da ai Allah ya hukunta mishi, ku rabu da shi. Amma an buɗe maganganu ta ko ta ina, yara da manya, an buɗe ƙofofi ƙarfi da yaji, kowa sai ya yi magana. Akwai ƙadiyar da idan ka tattauna da mutum ka ga ba buƙatar shi fahimta ba, a yi ta kaiwa da komowa, ka rabu da shi mana, ka ci gaba da da'awarka. Ana dole ne? Tunda Annabi ya kwanta rasu, ya bar ga sunan suna kallon shi, sun yadda annabin Allah ne, suka ƙi yin imani. Wa ma anta bihadil umi an dalalati, ya bar su a haka, to kai waye sai kowa ya shiru ta sanadinka. Mu dinga tauna zance in an kawo, mu yi bincike kafin ka zauna ka tattauna matsala, kafin ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma maganganu, ko da muƙabala ce, ko da munazara ce, ko da menene za a yi, dole tauqifiyun ne anin naql, shi kanshi sai an koyo shi a Annabi ya ce a yi. Wajadilhum, sai ce billati hiya ahsan, ba wajadilhum billati hiya hasan ba, billati hiya ahsan.
To amma yanzu an buɗe fagen. Yanzu jama'a sun daina ma sauraron karatuttuka, sun koma mewa malam wane ya ce wa wane, me wane yake martani wa wane, me wane yake martani wa wane. Allah ya kyauta. Kuma abin da ya fi ba da tsoro a nan shine, in an kawo ƙadiyya wa galiban madadin su tsaya su yi bincike me yasa wane kace kaza, sai buɗe shasha a lokacin ana gamawa da ɗayar kamarar shi sai ya kafa a gaban shi, sai ya jera littattafai a bayan shi, sai ya raddi, sai ya tafi. In sun haɗu da wancan sai ya ce ba haka nake nufi ba, ga abin da na faɗa, ga abin da nake nufi. Daga Kano wani ya aiko min wata ƙit'a na Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, Allah ya ƙara mishi yawan rai mai albarka, ya ƙara ba shi kariya kuma ya ci gaba da kare sunnan manzon Allah, game da wani da ya taɓa mutuncinsu. To a cikin maganan sai yake cewa da wani da wanan ma duk 'yan iska ne a gurina, sai aka yanki wannan maganan, shi kuma yana hikaya ne. Kaji matsala na rashin karanta ilmin mustalahil hadisi kenan. Akwai hadisi riwaya, akwai hikaya. To hikayatan ne yake kawowa ga yadda mutumin ya faɗa, ya ce ai shi da wani da wani ma duk 'yan iska ne a gurinsa. Sai aka datsi iya wannan domin ya ɓata rai lokacin da yake faɗa, sai aka ce ai shi ya faɗa, bayan shi kuma yana kushe abin da wancan ya faɗa, yana cewa ne ku ji mutumin da ya iya faɗan wannan, ai ko ba komai da za a samu gaban maganan, ai ko ba komai wane da wane ai ko a shekaru ai sun kai matsayin iyayensa, me yasa zai fito musu wannan cin mutunci? Sai aka datsi iya wannan, sai aka dinga yawo da su su ru ru tu tu, aka cika gari da surutu. Kun ga da tsadatsan abin da yake jawowa. Kuma ya zauna sai ta ƙoƙarin bin kuma mutanen da ya tura musu, domin har Balalau ya kira yake cewa yanzu kuna kallon abin da wannan mutumin ya yi kuka yi shiru. Shine Balalau ya sarraha mishi, ya tura mishi full video ɗin ya gani, kuma sai ya dinga turawa jama'a ba da haƙuri. Ba ya kai ka.